Bismillahir Rahmanir Rahim. A sa'adin sanki, kashi na 40. Na ji na amince, zan bashi matar shi. Wani daɗi ne ya ratsa zuciyar Anti Aliya, ta yi murmushi tana cewa, "Ko kai fa ya Aliyu, na ji daɗi sosai. Dan Allah yanzu ka taso mu je ka ce ya koma ɗakin Suhaima." Hannun shi yasa ya ja hancin Aliya yana cewa, "To mata ta gari, an gama, taso mu tafi." Ya miƙe tsaye yana murmushi tare da kamo hannun Aliya suka fito zuwa zaure. Sai dai suna shiga zauren hankalin sai masifan tashi, ganin yadda Sabir yake jan numfashi da ƙyar, yana riƙe da ƙirjin shi, ga kuma tarin da yake. Da sauri suka ƙarasa inda yake, ya Aliyu ya tashi sai ya tashe shi zaune tare da riƙe shi ya ce, "Sabir, me yake damun ka?" Kallon ya Aliyu ya kafin ya da eyes nashi kamar wanda ya sha ƙwaya. Ba shi da ƙarfin buɗe baki ya magana ma. Ganin haka ya sanya Aliyu ɗauko shi yana riƙe da shi so ƙarasa ɗakin Suhaima. Da sauri Anti Aliya take buga ƙofar ɗakin Suhaima tana kiran sunanta. A firgice Suhaima ta duro daga saman gado tare da buɗe ƙofar nata. Kafin ta yi magana ya Aliyu ya shiga da Sabir cikin ɗakin tare da zaunar da shi. Ya jawo ya kalli ya juyo ya kalli Suhaima wadda sai rarraba ido take, hankalinta a tashe yake. "Ki yi maza ki cire mishi kayan jikin shi, ki canza mishi, bari na je na samo miki magani. Aliya, ki je ki dafa mishi tea da kayan ƙamshi, ki dafa da lemun tsami a ciki." Yana gama faɗin haka ya wuce ya tafi da sauri, yayin da Anti Aliya ma ta wuce zuwa kicin da sauri, duk da kuwa ana yin yayyafi. Suhaima kasa motsi ta saboda ganin ya Aliyu da kanshi ya kawo Sabir har da cewa na cire mishi kayan jikin shi. Ganin halin da Sabir yake cikin ne ya sanya ta ƙoƙarin cire mishi kayan shi. Da ƙyar ta iya cire mishi saboda gaba ɗaya babu ƙarfi a jikin shi balle ya miƙe tsaye. Bayan ta gama cire mishi, ta duba kayan nashi, ta ciro dogon wando jeans ta sanya mishi, sai dai babu wata riga ta sanya a ciki wanda mutum zai ta sanya a ciki wanda mutum zai iya jin ɗumi. A haka ta zura mishi t-shirt mai dogon hannu, sannan ta lulluɓe shi da blanket. Idanuwan shi har zuwa lokacin a lumshe, yana jan numfashi da ƙyar, gashi jikin shi yayi zafi sosai. Jiƙaƙƙun kayan ta ɗiba ta fitar da su waje, ta ajiye sannan ta dawo ɗakin ta zauna kusa da Sabir tare da riƙe mishi hannu tana kallon shi, hawaye na fita a idanuwanta. Da sauri ta miƙe tsaye tare da matsawa can nesa da Sabir saboda jin ana ƙoƙarin shigowa ɗakin. Ya Aliyu ne ya shigo, hannun shi riƙe da magani, sai Anty Aliya da ke bayan shi. Tana riƙe da ƙaramin flask na tea da ƙaramin cup na shan tea suka shigo cikin ɗakin da sallama. Suhaima ce ta amsa musu sallamar. "Ya samu bacci ne?" Ya Aliyu ya tambaya Suhaima. Girgiza kanta ce kafin ta ce a idanuwan shi ne a lumshe amma bai yi bacci ba. Juyowa Aliyu ya tare da cewa, "Sannu Sabir, za ka iya tashi ka sha shayi da magani." A hankali ya buɗe eyes nashi tare da ɗaga mishi kai. Yunƙurawa ya fara yi zai miƙe ya zauna, amma sai ya koma ya kwanta don jikin shi babu ƙarfi. Ganin haka ya sanya Aliyu taimaka mishi ya zauna bayan ya sanya mishi fulo biyu don ya ji daɗin zaman. Shayin Aliya ta miƙa wa Aliyu, nan ya dinga bashi da spoon yana sha da ɗan zafin shi kaɗan yanda ba zai ƙona shi ba. Sai da ya sha wajen cikin cup ɗin don ya ji daɗin tea ɗin, sannan ya Aliyu ya bashi magani ya sha. Bayan ya gama shan maganin ya Aliyu ya kalle shi tare da cewa, "Sabir, na yarda na amince Suhaima za ta koma gidanka da zama. Na san kai masoyinta ne na gaskiya, Allah ya baku zaman lafiya." Duk da Sabir jikin shi babu ƙarfi, sai da ya yi ƙoƙarin rungume Aliyu cikin tsananin farin ciki, ga hawaye suna zuba a eyes nashi. Cikin muryar mara lafiya ya ce, "Thank you, babban yaya. Ba ni da bakin yi maka godiya, na ji daɗi sosai. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma insha Allahu zan riƙe Suhaima sosai, ba zan ƙara kwatanta hakan ba." Bubbuga bayan shi ya Aliyu ya yi dan ya ce, "Yanzu ka kwanta ka huta sosai, gobe ma ma ƙarasa maganar." Yana gama faɗin haka ya gyara mishi kwanciyar shi, sannan ya kalli Suhaima wacce ta yi mutuwar tsaye jin abin da ya Aliyu ya faɗa. Cikin murmushi ya ce, "Ƙanwata, ki ci gaba da haƙuri tare da yi wa mijinki biyayya, Allah ya miki albarka." Yana kan faɗin haka ya janyo hannun Aliya suka fita daga ɗakin tare da ja musu ƙofar ɗakin su suka wuce, kowannen zuciyar shi fes, musamman ya Aliyu, sai yake jin shi sakayau kamar wanda aka ɗauke mishi wani gungumemen dutse a kan shi. Jingine ta yi da bangon ɗakin ta ɗaga kanta sama, idanuwanta a lumshe. Wasu hawaye ne suke fitowa cikin idanuwanta wanda ta kasa bambance hawayen menene. Tun ɗazu ya tsura mata ido yana ƙoƙarin yana kallon ta. Ji yake yi da zai iya miƙewa tsaye zuwa zai yi ya rungume ta cikin jikin shi ta faɗa mishi dalilin zubar hawayenta, ya kuma rarrashe ta tare da nuna mata tsantsar ƙaunar da yake nuna mata, yanda yake jin ta cikin ran shi, sai dai ba damar hakan, sai ido ya zuba mata.
Hannu ta sanya tare da goge hawayen face nata, ta buɗe idanuwanta a hankali tare da sauke su kan Sabir. Haɗa ido suka yi da junansu. Da sauri ta janye eyes nata ta wuce zuwa wardrobe da ta buɗe shi, ɗayan bargon ta ɗauko ta shimfiɗa a ƙasan kafet, sannan ta wuce ta rufe ƙofar ɗakin da key kafin ta shiga toilet ta ɗan jima a ciki ta fito. Wajen bed ta ƙarasa ta gyara gashi, ta gyara mishi lulluɓin jikin shi, sannan ta ɗauki pillow ta kwashe ta kashe fitilan ɗakin, sannan ta koma inda ta shimfiɗa bargon ta kwanta tare da yin addu'ar bacci, ta shafa a jikinta ta juya wa Sabir baya. Duk abin da take yi yana kallon ta har lokacin da ta kwanta ta juya mishi baya. Ɗan murmushi ya saki kawai, zuciyar shi farin ciki, da haka bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Da yake cikin magani da ya Aliyu ya sayo mishi ya sha akwai na mura a ciki. Washe gari da safe Suhaima ta makara sosai wajen tashi daga bacci, don har 7 ta kai tana bacci. Duk da shi ma Sabir ɗin ya makara, amma ya riga tashi. Ya lallaɓa ya shige toilet ya ɗaura alwala ya yi sallah. Bayan ya gama addu'o'in shi ya tashi domin ya ƙarasa wajen Suhaima ya tashe ta. Tsugunnawa ya yi a gabanta yana kallon ta. Ɗan murmushi ya ganin yadda ta ƙanƙame jikinta alamar tana jin sanyi, don har zuwa yanzu da sanyin gari, gashi da duhu-duhun hadari. Hannun shi ya sanya yana shafa mata face nashi cikin natsuwa. Far da idanuwan nata wanda ya haddasa wa Sabir wata muguwar kasala, wanda ya sanya shi zama akan kafet ya ƙura mata ido cikin wani yanayi daban. Ɗan hararar shi ta yi tare da murguɗa mishi baki ta miƙe ta wuce toilet. Da kallo ya bi ta yana murmushi, sannan ya girgiza kanshi, har yanzu tsiwa tana nan ba a daina ba. Bayan ta idar da sallah ne a gurguje ta wanke toilet tsaf, ta zo ta gyara bedroom ɗin, amma banda kan bed saboda Sabir da yake kwance a kai yana bin ta da mayataccen kallon shi. Bayan ta gama ta fito zuwa tsakar gida, ta tarar har Yaya Aliyu ya wuce school, Anty Aliya kuma ta gama komai ta gyara gidan tsaf. Gyara ta Suhaima ta yi tana tambayar ta mai jiki, bata amsa ba ta wuce kicin tana cewa, "Anty, da akwai ruwan zafi? Zan yi wanka." Murmushi ta kafin ta ce, "Da akwai, na dafa muku don na san za ku nema." Ɗan zaro ido kaɗan Suhaima ta yi, gabanta ya faɗi kada Anty Aliya ta zarge su sun yi wani abun bayan babu abin da ya faru tsakaninsu. Sai kuma ta share kawai ta ɗebo wanda zai ishe su wanka ta wuce ɗaki, bata ƙara bi ta kan Anty Aliya ba don ta bata kunya. "Idan kin kai ruwan, ga abin karyawa nan, ki zo ki ɗaukar muku." "To," kawai tace ta shige ɗakin. Haɗa mishi ruwan wanka ta yi sannan ta fito tana ƙoƙarin yi mishi magana ya ce, "Baby na, kin tashi lafiya?" Kawai da kanta ta yi bata amsa ba, sai kawai ta ce mishi, "Na haɗa maka ruwan wanka." Tana gama faɗin haka ta wuce ta fita zuwa waje. Kayan breakfast ɗin ta ɗauko musu ta kawo ɗakin, ta tarar da shi har ya shiga wanka. Gyaran kan bed ɗin ta yi ta dame shi gyaran kan bed ɗin ta yi ta ɗame shi sosai ya yi kyau. Kayan shi ta duba ta ga duk sun yi datti da squeezing, sai iya wanda ya sanya jiya da dare masu kyau, daman kayan gaba ɗaya su kala huɗu ne ya taho da su. Tana nan tsaye tana tunanin mafita wannan kayan zai sanya, sai gashi ya fito daga toilet ɗin yana ɗaure da tawul ɗin Suhaima wanda da ƙyar ya ritsa shi, ɗayan hannun shi yana riƙe da kayan da ya cire da su. Kallo ɗaya Suhaima ta yi mishi ta ɗauke kanta kawai ta tattaro kayan shi da su datti ta ƙarasa inda yake ta fisge masu dattin wanda ya cire ta fita daga ɗakin da sauri. Da kallo ya bi ta yana murmushi kawai. Tana fita kayan ta haɗa ta fara wanke mishi. Tana gama wanke su ta koma cikin ɗaki. Har zuwa lokacin yana zaune gefen gado da shi da towel ɗin, kanshi a sunkuye yana ciccilla ƙafa. Haɗa mishi tea ta yi sannan ta zuba mishi jollof ɗin da aka yi na taliya a plate. Kusa da shi ta ajiye mishi tare da maganin shi. Da ƙyar ta iya cewa, "Ga breakfast ɗinka nan." Tana gama faɗin haka ta wuce toilet don yin wanka. A natse yake shan tea ɗin har ya sha rabin cup, sannan ya ɗauki taliyan kaɗan ya ci ya ajiye ya sha maganin shi da ragowar tea ɗin. Fitowa ta daga toilet tana ɗaure da zani ta dubi dressing mirror, ƙara haɗa fuska ta ganin yana bin ta da mataccen kallon shi. Tana tsaka da shafa mai ne ta ji lallausan hannun Sabi yana yawo a jikinta. Da sauri ta sanya hannu tana ƙoƙarin cire hannun shi, amma sai ta ga ya zube saman gwiwoyin shi yana kama hannunta dukkan biyun ya haɗe waje ɗaya, yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Baby na, da farko ina neman yafiyarki akan abin da na yi miki. Ina roƙonki da na Ina roƙonki ki yafe min, na san na yi kuskure, ban kyauta miki ba da na kasa gane makirci aka haɗa miki don kawai a raba mu, na yi nadamar hakan. Wallahi baby, ina son ki sosai, kullum son ki ƙara shiga zuciyata yake. I love you with all my heart. Shiru ta yi mishi, hawaye ne masu zafi daga idanuwanta. Da sauri ta girgiza kanta ta ce, "No baby, kada ka yi kuka please, kukan ya isa ka. Bana buƙatar sake ganin zubar hawayen nan." Dole ta haɗiye kukan, amma duk da haka sai da waɗannan hawayen da suka fara fitowa suka zubo. Hannun shi ya sanya ya goge su yana cewa, "Baby, ki ce kin haƙura, kin yafe min. Za mu koma zama da junanmu kamar da." Rungume shi Suhaima ta tana cewa, "Komai ya wuce a wurina, sai dai ina tsoron komawa gidanka." Ta ƙarasa faɗa duk alamar tsoro ya bayyana a face nata. Wani tausayinta ne ya kama shi, ya san da gaske take faɗin haka har cikin zuciyarta. Bubbuga bayanta ya fara yana cewa, "Baby, a nan za mu zauna, ba za mu tafi ko ina ba har sai kin amince da kanki za ki koma gidanki. Kin yarda da haka?" Cikin jin daɗi ta saki murmushi wanda shine na farko da ta yi mishi tun zuwan shi ƙauyen nasu. "Na yarda da hakan sosai." Jan hancin ta yi kaɗan ya ce, "Na ji daɗin haka baby na. Zan kasance mai faranta miki rai har ƙarshen rayuwata insha Allah." Ya ƙarasa faɗa yana matse ta cikin jikin shi, sai ta ce, "Wash, you are hurting me." Sannan ya sassauta riƙon da ya mata kafin ya ce, "Ka je ka kwanta tunda baka da lafiya. Ya faɗa miki, ai ni na warke, daman ciwon so ne ya kwantar da ni. Gashi kuma na samu maganin shi." Dan hararar shi tayi tana turo baki. Bata ankara ba ta ji lips ɗin shi akan nata. Sun ɗauki wajen 5 minutes a haka kafin su rabu da junansu. Suna sauke ajiyar zuciya, kallon junan suke cikin wani shauƙi. Hango Dr. Farida na yi cikin katafaren falonta tana faman safa da Marwa. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan hankalinta a matuƙar tashe yake. Don yau kimanin wajen sati 3 ba ta samun wayan Sabir daga dukkanin numbers ɗin na ƙasar waje wanda yake amfani da su. Kullum ta yi trying numbers ɗin a kashe har ta gaji, har ta kira na Najeriya ma a kashe. Abin ya yi matuƙar ɗaga mata hankali, don kuwa hakan bai taɓa faruwa da su ba. Tsananin tunanin wannan hali Sabir yake ciki, don ta tabbatar Sabir baya cikin Najeriya, don da har da ita aka raka shi airport. To ina ya shiga? Dam gabanta ya faɗi da ta tuna ko yana tare da wannan shegiyar yarinyar, amma kuma ta san Sabir baya ƙasar. Da sauri cikin rawar jiki ta ɗauki phone nata ta shiga searching ɗin number shi na Najeriya domin ta bibiyi layin nashi ko yana nan Najeriya bai tafi ba ya yaudare ta. Sai dai har ta gama searching nata bata ga wata alama ba, don nuna mata aka yi layukan suna kashe. Jefar da wayan ta tare da ɗora hannunta saman kanta gaba ɗaya ta tallafa kan nata. Ga har yanzu Daddy baya bata fuska ta yi mishi magana balle ta faɗa mishi matsalar da ina ɗanta ya shiga. Wasu hawaye ne masu zafi suka fara sauka kan fuskanta. Tsabar kewar ɗanta da ta yi, ji take kamar ta shekara 3 bata gan shi ba. Tana zaune a falo tana wannan tunanin ga hawaye kaca-kaca a face nata. Falo Daddy ya shigo falon, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kanshi. Kada ta karya mishi gwiwa, don kwana biyun nan tana bashi tausayi. Ta sanya damuwa a kanta saboda rashin jin muryar ɗan nata. Duk ta rame ta fara zama silent sosai. Ƙoƙarin hawa step na bene yayi, ya ji muryar tana cewa, "Daddy, Sabir, ina son magana da kai." Ko kallonta Daddy bai yi ba ya fara hawa step, don har yanzu bai ga ta yi laushi sosai ba na yanda zai sanar mata inda Sabir yake. Ganin Daddy ya share ta ne ya sanya ta tashi da sauri ta bi bayan shi. Har ta shige side ɗin shi ta yi saurin riƙo hannun shi cikin muryar kuka ta ce, "Dan girman Allah dear, ka faɗa min inda Son yake." Hannun shi ya sanya wanda bata riƙe nashi ba ya zamana hannun gaba ɗaya kawai ya shige side ɗin shi. Nan Mommy ta durƙushe tare da sakin kuka na tashin hankali. Daddy jingina bayan shi da bayan door tare da lumshe ido nashi. Tausayinta ne yake neman rinjayar zuciyar shi, don ya san yana son Dr. Farida so ba na kaɗan ba. Ba ƙaramin wahala yake sha ba na wannan zaman da suke yi tare, amma ba shi da yanda zai, dole ya nuna mata kuskurenta ya zubar mishi da 'yan jikokin shi da ta yi. So yake yi ta yi nadama sosai yanda a lokacin da zai sanar mata da inda ɗanta yake, amma fa kukanta yana taɓa mishi zuciya sosai. Sai ta sha kukanta ta more sannan ta miƙe ta wuce side ɗinta. Hawaye na zuba a eyes nata kamar wata mahaukaciya sabon kamu. Take faman gwada kiran numbers ɗin Sabir na dukkan ƙasar da ta san yake zuwa.
Har ta gida Najeriya, amma duka abu ɗaya na'urar take sanar da ita a kashe suke. Zama ta yi kan bed tare da tafka tagumi, dole ta fara binciken inda Sabir ya tafi, ba za ta zauna ba bata san halin da Sabir yake ciki ba. To masu sauraron mu, ina ga duka nan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu lafiya.